Abinci. To sai wata mai fim wadda babu wata daraja illa don ɗaya ana yada ta, ba ta da ɗaukaka ta ilimi, ba ta da ɗaukaka ta sarauta, ba ta da ɗaukaka ta kuɗi. Wayannan su ne ɗaukaka ta duniya wayanda kowane zamani ya yarda da wayannan, babu inkari su ne ɗaukaka: ilimi, mulki, kuɗi. Wane take ciki? Iyaka ke samu albarkar daraktoci sun yada ki, duniya ta san ki, shikenan aure bai da daraja. Sannan wallahi duk wanda bai shari masallaci ba sai ya shari kasuwa. Ai ga darakta nan sai ya sa ta kuka, ta yi kukan da ba ta je ta yi ma mijinta iri ne ta samu lada ba. A sa ta share ga fim, ta yi shara, ba ta yi ma mijinta shara ba, ta yi ma darakta banzan bazara shara. Wannan ba bauta ba ce? Bauta ce. Don haka in baka shari masallaci ba, to wallahi sai ka shari kasuwa. Masallaci lada za ka samu, kasuwa ko ba ka samun komai. Don haka mu gane wannan, duk wani addini na duniya, daɗa na daidai ne ko ba na daidai ba ne, ya yarda da aure. Duk wani ta al'ada ta duniya ta yarda da aure. To duk wani wanda ya ce ba auren nan baya da daraja, shine a baya da daraja. Da haka muna kira ga wannan mata ta yi gaugawar tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta gane cewa wallahi tana cikin haɗari. Kuma ban takaici da ban tausayi da ban haɗari ga wannan mata, wai cewa ta ana tuhumar su da kwana hotels. To ai masallacin Ka'aba duk zaga yake da hotels. Waga magana mu kawo ta, al'ummar musulmi. To kenan hotels ɗin da kuke zuwa ɗaya suke da hotels ɗin da an zagaye da masallacin Ka'aba. Mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Duk wata ɗaukaka da kake ganin ka samu, Allah ne ya ara maka ita, da saurarenka da aka yi, da trending da kake ga social media, da yarda Allah ne fa. Sa'an nan in ka bi Allah, ka yi aikin Allah, to za ka amfana duniya da lahira. Amma idan ka ce ka samu ɗaukaka kuma kana suka da izgili ga addini na Allah, to wallahi wannan ba a ƙarewa ƙarewa mai kyau. Wallahi ƙasƙance za a ƙare. Sa'an nan waɗannan irin matan, in ba mu gane ba, matanmu na aure suna nan a cikin gidaje, ko kai ka ƙi sauraren su, su wallahi suna nan suna sauraren su. Sannan guba ce suke zuba ma family, mummunar guba. Suna nan podcast ɗaya suke yi. In wagga ta toho ta farka magana mai ban al'ajabi, mai ban tsoro, mai ban hirgita, ana gamawa da nata sai wata ta ɓullo. Kwanakin ba wata ta ce ita gidansu, ita in ta yi aure ba ta cin tuwon dawa ba, abin da take so shi ake abin ga. Bi ma'ana duk kira ne ga 'yan matanmu, 'ya'yanmu da za mu aure suwa, ƙila mazaje ba su da zarafin abinci irin wanda suke buƙata, sai ya zamana a yi ta sa rikici a cikin gidajen amarmarinmu. Ita ba ta yi auren gaba, kuma tana nan tana destroying ɗin waɗanda suka yi aure. To iri ne nan, bi ma'ana ya ku matan arewa, shi abin da take son ta isar, ko ka yarda ko baka yarda ba, matan mazajen arewa ba su da kirki, ba su kula da mazaje, ba su kula da matansu, wulaƙanta su suke yi, bautar da su suke yi. Bi ma'ana wannan saƙo sai ya isa ga 'yan matanmu, sai ya zama na su karɓa, sai su kyamaci aure, sai ya zan lesbian ya yi yawa, sai fasadi ya ƙara. Kun ga dai yanayin da Najeriya take ciki, mun ga yanayin da Najeriya take ciki. Waɗannan mutanen ƙara kira ɗaya suka ga bala'in zai ƙara sauka gare mu. Don wallahi da duk saɓo ya ƙaru, wallahi Allah baya canza ma bayansa sai sun canza. Da duk kun ka ƙara fanɗare ma dokokin Allah, to wallahi sai Allah ya ƙara.